إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin Suratul Baqara da taimako na Allah subhanahu wataala. Yau mun kai azumi 8 ko? Muna daren 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2024 na saniya. Da taimakon Allah subhanahu wata'ala muna cikin wannan sura, Suratu Al-Baqara. Za mu tashi a aya ta 274, amma dai a da mana da 73 sai mu dora gaba ɗaya. Na'am. Na'am, da 73 a dan dawowa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani, yana shiryar da bayansa, yana bayyana mana wasu hukunce-hukunce duk dai na ciyarwa. In ba ku manta ba, jiya mun karanta tun daga laisa alaika hudahum, shiryarwa su ba ta hannunka, walakin Allah ya di mai yasha, sai dai Allah yana shiryar da wanda ya so. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, da abin da kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, saboda kanku kuka aikata, ku zai amfana hakan. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah, illa ibtigha'a wajhi Allah, da abin da za ku fitar lalle ku sanya neman yadda Allah a ciki. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da za ku fitar na alkhairi, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika muku shi ba tare da ragi ba. Wa antum la tudlamuna, alhalin ba za a zalunce ku ba. Yace lil fuqara'i, wanda za ku fitar ku ciyar da su su ne talaka, alladhina uhsiru fi sabilillah, waɗanda suka fita suka bar gidajensu da iyalansu suka tafi tafarkin Allah. La yastati'una darban fil ard, ba su da jari, ba za su iya tafiya a bayan ƙasa ba. Yahsabuhumul jahilu aghniya, wanda bai san su ba zai tsammanin mawadata ne. Min at-ta'affufi, saboda kamewarsu. Allah ce ta'rifuhum bisimahum, zaka gane su da kamanninsu. La yasaluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane suna nacewa, shine ilhafan, kamar yadda jiya muka faɗa. Allah ce wa ma tunfiqu min khairin, da abin da kuka fitar na alkhairi, fa inna Allah bi alim, hakika Allah ya san wannan abin. Allah ce allazina yunfiquna amwalahum, a nan za mu daura ko? Allah ce siffan mu'minan su ne allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu cikin dare da yini. Ka kula, aka fara gabatar da dare domin ba wai burinsu kowa sai ya sani ba ne. Da dare mafi yawanci ba a cika ko bidiyon da za a ce bai fito bai kiliya ba, ko ba haka ba. Saboda haka Allah ya fara gabatar da dare sannan yini. Ya ce sirran wa alaniya, aka sake gabatar da me a ɓoye da fili.
Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, lallai waɗannan suna da ladansu a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, ba za su ji ba tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba. Ibn Kathir ya ce wannan yabo ne da Allah subhanahu wata'ala yayi ga masu tsoronsa kuma masu fitar da dukiya saboda Allah subhanahu wata'ala da neman yardarsa a cikin dukkanin lokuta, dare da yini. Ya ce da halaye na sirri da fili, ya ce har fitarwa akan iyalai tana shiga cikin wannan. Ka kiyaye fitarwa ga iyalanka, ita ma tana cikin wannan. Kai gas ya ƙare, waye ya ƙare, kai kaza, kana motsa wani sai ce ba na son shiga gida yanzu, kana zuwa za a ce ba. To ka dinga sanya neman lada a ciki, shi ma ibada ce. An gane ko? Da haka ka kiyaye, kaka ta masu tsoratar da mutane. Na ga wani ya ce wai wani ya zo ya ce baba ashe ma auren nan ba wahala, baba ni ma aure zai yi. Ya ce kai dan gidanku ka ba a hankali, kakkai aure ka bar da talaka suka yi a mulkin Buhari, wai suna sa rai kuwa zai wadata ko? To wai kakkai aure kai ba kai tsammani wannan. Kaga wannan ana so a hamɓarar da kai ne daga tunanin aure, a hana kai, sai sanya ka me, sai ka dajin tsoro. Alhalin kana so kai auren sai ka dajin tsoro. Sai ga masha Allah wai ya gama digiri yana dan aikinsa, amma ya rena nawa yake samu, nawa waye, ba zan iya aure, haɓa ɗawainiya ta yi yawa, ai kaza, kai baka da hankali. Allah subhanahu wataala kana aure sai ga yana buɗa mata hanyoyin da baka sani ba. Saboda haka kakka bi ta wannan hanya. Mala ya ce har siyarwa ga iyalai tana shiga cikin wannan. Yace kamar yadda ya tabbata a Bukhari da Muslim cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li Sa'd bin Abi Waqqas, ga Sa'ad dan Abi Waqqas, hina adahu maridan, lokacin da ya duba shi ba shi da lafiya, amal fathi, a shekarar buɗe Maka. Wa fi riwaya, a wata riwaya, ha ama hajjatul wada, a shekarar me hajjin bankwana. Me ce da shi? Wa innaka lam tunfiqa nafaqatan, lalle kai ba za ka ciyar da, ba za ka fitar da wani abin ciyarwa ba, tabtagi biha wajh Allah, kana neman yadda Allah, illa zadda biha darajatan wa rafa'atan, sai ka ƙara daraja da ɗaukaka a wajen Allah, hatta ma taj'alu fi imra'atika, har abin da zaka sanya a bakin mataka shi ma sai Allah ya baka lada. Malamai suna da tawili guda biyu a nan. Abin da zaka sanya a bakin mataka, abin da zaka siyo mata ta ce, abin da zaka sanya a bakin mataka, ga abincin ka ɗauko ka ce ɗan ɗago mana ga shi ka sa mata a baki. An gane? Duk gaba ɗaya waɗannan suna shiga cikin wannan. Saboda haka kasancewa da akwai lada mai ɗimbin yawa wajen ciyar da iyalai, shi ya sa mala ya kashi a nan. Ya sake kawo mana hadisi daga al'imam Ahmad da sanadinsa, Allah gafarta masa, zuwa ga Abu Mas'ud al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, haqiqa ya ce, innal muslima idza anfaqa ala ahli nafaqatan, lalle musulmi idan ya ciyar da iyalansa wata ciyarwa, ka kiyaye, ya ce ya tasibuha, amma yana neman lada. Sai wai shinkafa ta ƙari, haba da Allah kun takura mutane, wai ya wannan ba ya tasibuha ba ne. Eh, kyau yana zuwa wai shi bala'i ya masa yawa, wai ya kuke so kuɗin nan sabonsa daga kaza, musamman ɗan albashi dama 40,000 yake ɗauka, yanzu abubuwa sun yi wuta kuma 40,000 ne da har yanzu ba abin da ya kawo. Da wannan zai hada masa da abubuwa har ma ya ɗanyi kyauta, to yanzu shi ba sai an bai kyauta. To yayin da ya ɗan rage wani ɗan kuɗin a hannu, yana ganin pocket money da ake cewa, shi ma ya safa ba zai kai shi ba, wai abu ya ajiye wannan. Sai a zuwa ce wallahi magi ya ƙare, wai bai sa ba za a lallaba shi ba, ko da za a kama abincin ba ina magi, ya na ji abincin salam ba magi, ai lallaba ake a ne cewa in ma za a lallaba ne abu ya salam, kaga san zuciya ko. To ya ce ya hatasibu ha, mutum yana mai neman lada, kanat lahu sadaqa, to shi ma kamar ya fitar da sadaka ne. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ma sun fitar da shi. Haka nan malam ya sake kawo mana hadisi daga Ibn Abi Hatim da sanadinsa, Allah ya gafarta masa, har zuwa ga Yazid dan Abdullahi dan Uraib al-Maliki, daga babansa daga kakansa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka, allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu da dare da yini, sirran wa alaniyatan, a fili da ɓoye. Yace falahu ajrun inda rabbihim, ba suna da lada a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba za su yi baƙin ciki ba, kuma ba za su ji tsoro ba, ba za su yi baƙin ciki ba. Yace fi ashabil khayli, akan ashabil khayli, ma'abota dokuna wanda suke siya su taskance su domin fita jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah. Yanzu fa na siya na taskance ce saboda jihadi. Yanzu da doki ake jihadi? Dokin za a fara harba tukuna. Tau ka faɗo, kana faɗo abin digar taka ta yi can, kai kayi nan. Tun daga nan za ka gane ai yanzu ba irin wancan yaƙin ba ne. An gane? Malam ya ka dai hadisai da yawa da suke maganganu akan wannan, amma almuhim dai Allah subhanahu wataala ya yaba waɗannan, ya ce falahu ajrun inda rabbihim, ladan su yana wajen ubangijin su, ay yawmal qiyama, rana alqiyama, alama fa'alu min al-infaqi fi ta'ati, akan abin da suka aikata na ciyarwa wajen yi wa Allah biyayya. Yace wala khawfun alaihim, babu bakin ciki, ba tsoro a tare da su, manufa a nan duniya cikin abin da suka bayar ba sa tsoron cewa Allah ba zai mai musu ba, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki abin da za su tara a ranar lahira ba, saboda babban garaɓasa za su tara daga ubangijinsu Allah subhanahu wataala, domin aikinsu ya kyautatu a wajen Allah subhanahu wataala. Sai ce mana alladhina ya'kuluna riba. Na'am.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya shiga yi wa bayi ya shiga tsoratar da bayansa. Kaga a baya an gaya ma garabasa ta ciyarwa da dare da yini. Allah yake so ya bayyana ma da kuɗin halal, da kuɗin halal, ba da kuɗin haramun ba. Wani ma'aikacin banki kwanan da mun yi magana, ina mai magana ya ji tsoron Allah ya ba wannan, ya ce wannan ai kasuwanci ake da kula, sai kai ba wani kwane-kwane da za ka yi wani rubaci. Ina fata an gani. To da haka Allah ya so ya sake jawo hankalinmu akan cin halal. Zai mana bayanin riba, sai ce amma allazina ya'kuluna riba, amma kaga waɗannan wanda suke cin riba, ya ce la yaqumuna, ranar alkiyama ba sa miƙewa, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar yanda wanda shaydan ya shafe shi yake miƙewa. Ya kake gani mai farfadiya yake miƙewa? Yana miƙewa sai fada a kansa, sai fada a fuskarsa, sai fada. Ba gano wani wanda yake zuwa kwanaki na kullum jikinsa da me da tabo, hannunsa, kafarsa, ina ne baya warkewa, saboda kullum cikin faɗuwa yake. To wanda yake cire ba haka zai tashi misali irin wannan rana al'iyama. Ibn Kathir ya ce lokacin da Allah ya ba da labarin masu masa biyayya waɗanda suke fitar da ababen ciyarwa saboda shi, wanda suke fitar da zakka, wanda suke fifita a yi wa Allah biyayya da sadar da zumunci da ba da dukiya ga ma'abota da 'yan uwa da fitar da dukiya a dukkan halaye, Ya ce sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya fara bayani akan masu cin riba da masu cin dukiyar mutane da wayo, 'yan bitcoins, ɓarayi kenan. Yanzu ko satin da na ji wani da wai Abba Coins ne ko me? Ta malam zuwa buɗe ba Abba Coins, na ce ka haɗa gaba ɗaya ka kwashi kuɗin gaba ɗaya, ba na so, na fi so na je ne gumi sannan na samu kuɗi na, shi ne na san na samu. Amma wannan duk zancen banza ne. Ko ka manta wannan wanda a baya har ayyuka mutane ATM ko wai kawai barayi su ba, kawai zai dinga zuwa, kawai zai dinga zuwa POS ko ya je banki ya dinga cira kuɗi kawai. Su ba bukata ne da kuka gaba registration 3,000, 4,000, sai suka gudu, aka neme su aka rasa. Mai katin yana na a halarsa ya gwada zuwa POS ya ce zai zaɓi kuɗi ya gani. Duk wannan zancen banza ne. To sai Allah yake magana akan masu cin riba da masu cin dukiyar mutane da bilbatil. Ya ce wa anwa ashubuhat, da nau'ika na shuboyi. Fa akhbara anhum yawma khurujihim min quburihim, sai Allah ya ba da labarin su ranar da za su fita daga kaburburan su, wa qiyamihim minha ila ba'thihim, da lokacin da za su miƙe da kabarin su zuwa ba'thihim, ta yadda su wannan shuhihim da miƙe wasu. Fa qala, ya ce allazina ya'kuluna riba, kaga waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ai ba sa miƙewa, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai kamar yanda wanda shaydan ya taba shi yake miƙewa. Ai la yaqumuna min quburihim, ba sa miƙewa da kabarbaran su yawmal qiyama, a ranar alqiyama, illa kama yaqumu al-masru'u hala sar'ihi, sai dai kamar yanda wanda yake faɗuwa saboda farfadiya a lokacin da take zuwa masa. Wa takhabbatu ash-shaytanu lahu, shaydan suna jujjuya masa al'amura ko sai zo ya ga nan ce ƙofa, nan ce ƙofa fa, amma sai ya gana sai tafi a guje, sai ga ya buga kansa, ko ba haka ba, sai zube, sai ana riƙe shi yenan yana. To haka mai cire ba zai miƙe, wal iyazu billah. Wa zalika annahu yaqumu qiyaman munkara, wannan kun saboda zai mummunan miƙewa ce a ranar alƙiyama. Abdullahi dan Abbas ya ce akilu riba, kaga mai cin riba, yub'athu yawmal qiyamati majnunan yakhnaq, ranar alƙiyama za a tashe shi mahaukaci, yakhnaq shine yana cizon kansa, yana ya ciji nan, ya daki can, ya fada can, kaga ƙarshen hauka kenan ko. Mahaukaci cikakke shine wanda zai haka. Sai ka je da wani za ga wani mahaukacin sai an ɗore shi, amma ba ɗore shi ba rijiya zai gani ya tafi abu zai fada, sai ga an ɗore shi. Wallahi wani da muka ga an ɗore shi, ba wai ta haka aka ɗore shi ba, ta baya haka aka ɗore shi. Kai ka ce wannan in ka gan shi sai kai tsammanin wannan irin hali ya shiga. Kai ka ce irin yan Boko Haram ɗin nan da ake kamowa, wallahi haka iyayensa suka yi masa bayan darasi, an ɗore shi tamau ta baya. Aka zo ya za a yi a duba kai kuma gashi gabjeji, wallahi sai ya aka ce ai mai sauƙi ne, sai sha aka buga mai allura, daman ko minti ɗaya ba za ka yi ba ka wuce. Ana yin sai ha sai aka kwance shi, aka je aka yi tiritin ɗansa da wane ne, sannan aka gama ba za a kwantar da shi ba. Suka ce to ya za a yi? Suka ce ku tafi da shi, in kun je gida ku sake ɗaura shi, har ku sake ɗaure shi in bai watsake ba, har ya miƙe, har ku je gida ba zai miƙe ba. Su kai sai ai nan da awa 3 ba zai miƙe ba. Allura na yana nan a yanda yake, ka duba gani fa. To wannan fa wai ɗan gatan duniya kenan. Shi kuma wancan me za a yi masa da zai mai cire ba a lahira? Wa zai masa allura? In ma kai masa ta banza, abin da kowa zai tayi tsirara. Wannan sakamakonsa ba zai fara girba tun daga miƙewarsa kafin a zo hisabi. Shine zai miƙe kawai kamar yadda Abdullahi na Abbas ya faɗa, ya ce zai miƙe a abin da mahaukaci, manufa ka ce mahaukaci tiburan, wanda ko ina duka yake, ya daki kansa, ya daki ina ne, haka zai miƙe rana alƙiyama, wal iyaz billah. Haka nan aka waito, aka kaito daga Abdullahi dan Abbas da Ikrima da Sa'id dan Jubair da Hassan da Qatada da Muqatil dan Hayyan, sun ce akan wannan ayar, sun ce ya'ani la yaqumuna yawmal qiyama, Ba zai miƙe ba a ranar alkiyama. Na'am, dama da ranar alkiyama daga kabarinsa ba zai miƙe ba sai a bisa wannan halin. An gane? Kaga bala'i yayi bala'i ko? Haka da Abdullahi dan Abbas, Ibn Jarir ya sake rawaitowa, Allah ya gafarta masa, da sanadinsa ya ce yuqalu yawmal qiyama li akili riba, za a ce da mai cin riba ranar kiyama, khudh salahaka lil harbi, a wullo masa abun makami a ce ɗauke, za a buga yaƙi da kai, shi da Allah. Waƙara ya karanta la ya ƙumuna, ai ba za su iya miƙiya ba, illa kama ya ƙumun ladi ya takhabbatu shaitan min almas. Ko da ya miƙe, zai miƙe ne a kamar yadda ka san ɗan giya ya gaba ya baya ko kamar yadda kake ganin wanda muka buga misali da shi wanda yake da farfadiya. Ƙala ya ce wa zalika hina yaqumu min qabrihi, wannan ka lokacin da yake miƙewa daga kabarinsa ne. Ya rawaito mana ya ce a hadisin Abi Sa'id da yake bayani akan Isra'i da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kama huwa madhkurun fi surati Subhan, kamar da aka ambata a cikin surati Subhan. Wace kenan? Suratu Isra, suratul Isra ana kiranta suratu Subhan ko suratu me? Suratul Isra ko suratu me? Bani Isra'ila da ana kiranta. Qala a can ya ce annahu alayhi salamu mara, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce lailata idin, a wannan daren, bi qaumin, ga wasu mutane, lahum ajwaf, suna da ciki, mithlul biyut, cikin kuwa kamar katan gida, cikinsa ne kuma. Kai, bala'in yayi bala'i. Fasa'ala alo ya ce wa'annan kuma suwaye ya Jibril? Faƙila, sai aka ce ha'ulai a akalatu riba, waɗannan su ne masu cin riba. Cikin siya kamar cikin kamar gida, iya cikin fa ya kake gani? Kai, bala'i yayi bala'i, Allah ya kiyaye mu. Da haka bawan Allah, riba ka batta, karamarta da babbarta. Haka nan malai sake rubuta mana daga Ibn Majah, Allah ya gafarta masa, da sanadinsa har zuwa ga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ataitu lailata usriya bi ala qaumin, na je a daren da aka yi Isra'i da ni akan wasu mutane, ya ce me butunahum kalbiyuti, cikin su kamar gida, fiha alhayatu, a cikin cikin da akwai manya-manyan macizai, tuwa ana ganin su, min khariji butunihim, a ciki suke amma ana ganin macijin daga wajen cikin, kawai ya tsaga ta ƙarfi yana ci. Faƙultu, sai na ce man haula ya Jibril, ya Jibril, su waye waɗannan kwa? Qala haula'i akalatu riba, waɗannan su ne masu cin riba. Duk wani ana ma zancen musulmi ne ba, musulmi mai cin riba an ne ai ba ma zancen ba zancen cin riba su ake ba, zancen shirkar su ake. Saboda haka kaga ce wannan arnan zai sha wahala, a'a, wannan musulmin ne an ne dama ai cikin wahala yake, amma musulmi ake ma zance, shine mai cin riba. Shi an yana da wani halal ne da haram, komai nasa halal ne, sai abin da kawai san zuciyarsa ya tafi masa da shi akan cewa bai halatta ba. Allah ce zalika wa hakan ya faru kuwa bi annahum, saboda su qalu, sun ce innamal bai'u mithlu riba, lalle kasuwanci ai kamar riba yake. Me ake samu a kasuwanci? Suka ce riba. Me ake samu a riba? Riba. Ko ka canza da larabci, abin da suke cewa 'yan bokon Laraba suke kiran riba fa'ida. An gane fa'ida ba fa'ida ta wasu manufa, ziyada, ƙari. An gane shi ne fa'ida. To me ake samu a riba? Fa'ida. Me ake samu a riba? Fa'ida. Shi ne ana zamani zamani zai zo wanda za a dinga ambatan me abubuwa na haram da wasu sunansu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan giya, yusammuna bi ghairi ismiha, za su dinga ambatanta ba tare da sunanta ba. Maimakon a ce alhamu giya, sai a ce whisky, ko a ce da larabci ai gida'ur ruh, wai abincin jiki, abin da ke gina jiki, ita ce mai giya, amma an canza mata suna. To riba ita ma sai a sanya mata wannan, sai a ce wallahi da wani kasuwanci Kai, ana samun kuɗi, gwalagwalai ake siya wallahi, amma online in ka siya cikin awa 3 zai iya tashi, sai ka saida shi. Sai na ce na yadda zan shiga kasuwanci. Wani da ya zo na ce zan shiga, na ce a ina za a siya? Ya ce online. Na ce in na siya za a kawo duk lokacin da na gadawa na siya, duk lokacin da ban gadawa na bakayana ina kallon sa. Ya ce ai malam ba a ganin sa. Na ce kakkare na ba kalli wannan ba kasuwanci ba ne, kawai za ku yi wasu abubuwa ne wanda ake na harkar caca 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 ce wannan. Ya za a ce wai za ka sai wani abu kuma ba za ka shi ba? Inda za ka kira ko mai kamfanin ba shi da abu a ƙasa, ƙarya yake. Ka kula, wannan haramun ne. Sannan kuma wani nau'i, tunda munasaba ta zo, na shi ma wani 419 da ake yi da sunan kasuwanci. Haka kawai sai a zo a samu Haruna, a ce Haruna muna sai da sabulai da waye da menene da me, registration da za ka yi da mu 30,000 za a baka waɗannan sabulan. Amma ba wai sai ka kakka damu, ba wai sai kana zuwa kana sayarwa ba. In ka sai wannan ka je ka siya, duk mutane biyar in ka kawo mana su, ko ba a yi, duk mutane biyar aka kawo, to in suka yi registration kana da rabin abin da suka yi registration na, kaga 15,000 kenan ko duk mutum da. To su ma biyar ɗin in sun kawo wani biyar, su ma za a sake baka kwata 7,500. Su ma haka kenan. Kai wannan da ka kawo, duk wanda suka aka yi ta tafiya suna kawowa, za a yi ta kuɗi kawai zai ta shigo a kawo ɗanka. To wani aka kawo su me za su ba ka wannan tunanin me za su su ma ba tallar sabunan za su yi ba, ko su je su ta kawowa ne. Ku kai amai da kai da kiki, kai da ka ba da naka, yanzu wanda ya kaka ka ba an ba shi nasa, sai ka kawo biyar, sai aka sake baka kai ba, aka ɗan sawa wancan ragowar duk fa yana shiga akawun ɗansu ne. Ya aka yi, ya aka yi, duk sun gama haɗe kuɗin ku, kuna ta ganin kun samu kuɗi, sai kai ba ga zala sadiq ba je ka registration, wallahi ana samu kuɗi kaza. Ya ce ni ba da lokacin da zan sai da sabulu ba, ba sai ka sayar ba, kawai kai ba ka kawo ni, in dai ka kawo su shikenan. Wallahi wannan ba kasuwanci ba ne, ƙarya ce a cikinta, ƙarya ce. An ji ma'ana ta mutum muna Sudan an yi mana wannan, sai daga ba na dawo nan sai na tarar nan ma ana yi. Wani aboki na zo ce wai zai je wani business kaza, na ce kai yaudara ce. Ya je dawo ya bani labarin nan, na ce inna lillah, haka abin ya kasance. Ce eh. Ina zuwa nan kawai wata rana kawai sai wani ya zo ya same ni, shi ba yana ba talla, malam wallahi a matsayin ka da malami ba sai ka fita neman kasuwanci ba, kana zo da ba kuɗi zai dinga zuwa, sai dai kai ta karantar da al'umma. To ya za a yi registration zai wai kawai da kawo mutum biyar su suna ta kawowa, har wajen aka nuna mun wani wai ya kai wani rank, har rank ake kaiwa. Eh, wai yanzu shi wancan ya kusa na sama da shi da lamba ɗaya, yanzu an kai shi zai zaɓi ƙasar da yake son yawo a duniya, zai wane ne, za a sai masa mota, za a yi wane ne. To kai ba malam in yau da gobe ana wallah haka za ka iya kaiwa wala matsayi wace kai ni ban iya haka fa wannan baban nan wada na sallame shi. To wannan ai cuta ce, saboda haka kakka yadda in ma da wanda ya zo yake ma irin wannan huɗu ba kakka bi shi. Allah ce dalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Wannan kwa saboda su sun ce wai haƙiƙa shi kasuwanci kamar riba yake, ba bambanci tsakanin kasuwanci da riba. Sai Allah zai ma bayanin bambancin, ya ce a ƙarya suke, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. To ya za a yi kiyasi da riba da kasuwanci? Allah ce Allah ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Allah ya halatta me kasuwanci, ya haramta riba. Shi ne in ba ku manta ba a cikin usulul sunna na Albarbahari, Allah gafarta masa, ya mana bayanin cewa duk kasuwancin da ake a gari na musulmi, ya ce kasuwanci ne ingantacce, inda garin musulmai ne. Saboda inda ba ingantacce ba ne za ka ji malamai sun yi magana. Ina fata an gani. Saboda haka duk kasuwancin da ka ji ana yi a garin musulmi kasuwanci ne ingantacce. A garin ana ba sai ka tantance, sai ka tantance. Kuma za ka tantance a wajen ma'abota tantancewa Ahlus sunna. In ka je wajen yan bida'a, su suna amfani ne da yanayi, shine abin da yake halattawa da abin da ke haramtawa.
Ko ba ka jin sana ce eh shugaba asali ba a masa inkari a fili, a bayin yanayi za a duba. Kaga su yanayi ne mai halatta da haramta. To a can ma haka Kardawi ya gaya musu, ya ce aka tambaye shi wa Amerika, a ƙasashen Turai, in kana da provision, kana da store, abin nan dan mai ake kiransa store ne kuma dan supermarket, kana da supermarket ba zai yi ba, dole sai ka sai da giya, in ba za ka sayar ba ba zai yi ba. Yaya za a yi musulmi zai ya halatta? Ya ce to bayan da zai yi kawai ya je sai da giyarsa. Ya ce ai kai ba giyar kana fata yi sayarwa ba, amma tun da dai ba za a baka kai ba sai da giya ka sayar. Yanzu yana wajen ubangijinsa, shi ya san halin da yake ciki. Allah kiyaye mu. To saboda haka in ka nemi fatar irin waɗannan mutanen, halakar da kai za su. Fatar irin wannan ba da fatawar irin su Mansur Sokoto, ana ta bala'i tun farko. Maganar Dakta Gumin nan, hawan Buhari na farko, Dakta Gumi yana inkari, baya son Buhari, hawansa na farko. A lokacin mun dage a social media muna bayanin wajibci, tun da dai har an zaɓe shi kawai shi kenan shi ne shugaba, an zo an rantsar da shi, shi kuma ɗan Gumi yana ta surutu lokacin, shi kuma ɗan Gumi yana ta maganganu akan Annabi Isa ba zai dawo ba, wane ne ma ƙarya ne, ya gano fassara wa zariyati darwa wal hamilati wikra, wanda magabata ma ba sani ba, ya waye ya me hauka kala kala yana faɗa a wannan lokacin. Amma a lokacin Dr. Mansur da waye da waye sai suka sauka a Kaduna, suka je wajensa, mun wanda tawa za su yi mai wa'azi ne a lokacin. Sai suka fito suka ce alhamdulillah sun samu matsaya, yanzu shi ma Dr. Gumi ya bi, shi ma yanzu yana yin Buhari. Kai ana ma zancen wannan ya yi Buhari ko kada ya yi Buhari, kada ma ya yi Buhari, ana ma zancen da farko a kawo addinin Allah. Amma sai gashi kuma cikin satin nan a huɗu basa ya fito yana bayani akan waye Dr. Gumi da makircinsa da jahilcinsa da a baya duk ba ku yi wannan jawabin ba. Ita fitina duk lokacin da ta bayyana lokacin ake yakarta, in ka bari ta yi ƙarfi za ta zama Boko Haram. Boko Haram ya ka ganta yanzu ana ganin ta kamar ya kaɗan ko da can lokacin suna ba su fi kamar yawan masallacin ba su ma kai kwata ba, aka ba su sai da suka ƙarfi, har malamai ma suna sai su zo ma su tattauna da malamai, malamai suna dariya suna ganin wannan mahaukata ne a kaza. Ba ɗau mataki mai ƙarfi ba a addinance da a hukumance, sai da abin ya yi zafi sai gashi ashe suna da makamai, ashe ashe ashe, to gashi har yau shekara 10 har yau abin bai ƙare ba. To shi yasa duk fitina ta zo ba a baranta. Abdul Jabbar me yasa ya ƙarfi? Saboda manyan hizbiyun ɗin sun ci sun bar shi da 'yan ƙanana, sai a tura kuje kuje 'yan ƙanana, wasu sun fi ƙarfinsa. Haka Imam Ahmad yake. Imam Ahmad ba ruwansa da wani ƙaramin ɗan bida ne ko babba, in ya zo da bida kawai a buge shi, a hana mutane sauraron sa ai kaza, sai ga nan da bida ta wuce. Kai ɗan bida da kansa sai zo ce wallahi na tuba na daina. Amma wai a'a a'a ba zai yi ba, ai za mu sake ɗaukaka shi wannan. To da kuka yi tuttura wa'annan yaran, ai sun ɗaukaka shi, su suka sanya aka yi ta yawo da shi social media, ba wanda ya yada Abdul Jabbar sai yan izala. Shi su da suka yada shi buhasa, suka yada shi, sannan daga baya kuma suke so su buge shi. Saboda haka ka kiyaye. Na ai to dama ai har yanzu bai bugu ba, sun da abin da muke cewa bai bugu ba ya bar yanzu baya da ƙura. Yana da ɗalibai har yanzu abin da yake faɗa suna faɗi. A yau da za a ce duk mai faɗin irin abin Abdul Jabbar ya zo za mu haɗa su da shi a farzin, wallahi za ga mutane da za su za ka yi mamakin su a farzin ba fa a ce a haɗa ku a farzin, wallahi za su zo. Shi yasa ita musiba irin wannan in ta fito da farko ake buge ta, ba a saurara mata. To Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Wannan saboda sun ce wai da kasuwanci ai kasuwanci kamar riba ne. Allah ya ce a halallahu al-bai'a, Allah ya halatta Kasuwanci, wa harama riba, ya haramta kuma riba. To kaga tunda wannan halal ne, wancan haramun ne, ya za a kwatanta shi da wancan? Ba daidai suke ba ko? Don haka ba kiyasi. Yace ya hatamilu, wannan yana ɗauka an yakuna min tamamil kalami raddan alayhim, wannan magana tana cikin cikan wata magana domin a yi masa raddi. Au qalu, ko ai qalu sun ce ma qaluhu min al-i'tirad, sun faɗa abin da suka faɗa na jayayya, ai da kasuwanci da riba duk ɗaya ne, mai ake samu? Ba dai a samu ka ba da 10 ka samu wani abu a sama ba, shi ma wannan duk ɗaya ne. Ya ce ma ilmin bi tafriqin lahi baina hada wa hada hukman, tare da sun san Allah ya bambance wannan da wannan a wajen hukunci. Wa huwa al-hakimul alim, alhalin Allah shine al-hakim masani, mai hikima da ya haramta wannan ya halatta wancan, al-alim masani, alladhi la mu'aqqiba li hukmi, wanda ba mai bibiyar hukuncinsa. An gane? Dan haka Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa fa fantaha, ya daina cin riba, to falahu ma salafa, yana da abin da ya gabata. Ya ce wa amruhu ila Allah, al'amarinsa kuma yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ai man balagha nahyullah, duk wanda hannun Allah ya ishe shi an ne riba akan riba, fanta ya daina, hala wusuli a shar'i ilai, a lokacin da shari'a ta je masa, ya ce falahu ma salafa, yana da abin da ya gabata minal ma'amala, daga ma'amala. Kai ka san Dr. Gumi, ko da yake babansa da farko babansa ya ce a kuɗin banki babu riba, ya ce a takarda, a dala, a riyal, duk dai takarda, naira, waye, in dai kuɗi ne na takarda ba riba. Me dalili? Oho, ba dalili. Shi ya ɗau ayoyi ba riba sai a zahab, zinari da azurfa, amma dala da naira da waye ba riba. Zan iya ranta ma 10 ka bani 50, duk ba matsala. Haka nan ɗansa ya zo ɗauka, amma wannan san zuciya ne. Akan haka ya halatta aikin banki ko da da ba a ciki, ya ce ba wani abu ne. Ya ce ma ba ku yi ba, ayan auna za su tutuwa dawa, ai aikin auna ne, don sun zo sun gade, sun mana gadin dukiya, sai mai kuwa sai mai shi Imam Al-Albani ma yana da magana mai zafi akan buɗe akan ma a banki. Ya ce kai kawai ka nemi akwata a cikin gida ka dinga tara kulanka, sai ai za a yi sata, za a yi ce kai iyaye da kakanni haka suke, su ba sa zancen sata da kai baka san inda za ka ɓoye kuɗin gaba, kai haka ka talla ka lora gado a kai, ka sanya ka waye, ka watsa bola a gefen wajen, in ka zo ba wanda zai tunani da kuɗi a wajen, ko ba ta ka sai dai kai ka nuna mata. Ya ce wannan ba uzuri ba ne. Ya yi bayani sosai, Allah ya gafarta masa. Saboda haka muna yi dai mu saboda lalura. Yanzu in kana aikin gwamnati, wa zai ba kuɗi a hannu? In kana harkar kwangila, wa zai ba kuɗi a hannu? Siyayya a kasu, a shago, a wane ne? In ka ce baka da akawun, abubuwa da yawa za su kubcewa. Zai ce to zan je na fito da kuɗin sai da kaya wuce, kar yaki ba zai kawo ba. Sai kowa ɗaya ce kai na manta, Allah ya haƙuri sai ƙarshen wata kuwa al'amari ya wuce ko. To saboda haka mu ya zama mana kamar wani abu na haja in bai kai da lura ba. Allah ya kiyaye mana. Ya ce wa amuru ila Allah, al'amarinsa yana wajen Allah. Saboda me? Lokacin da labarin ya je masa ya bari, to inda ya wani Allah ya yafe masa. Ya ce liƙauli afallahu amma salaf, Allah ya yafe abin da ya wuce. Mana ba inda mutum yana ce ba sai yanzu wa'azi, yanzu ya ji wa'azin ya ratsa shi ya daina, to abin da ya wuce Allah ya yafe, gaba ya kiyaye. Amma dama ya sarrafa haramun ce yake ci, sai za aka yi mai wa'azi bayan ya tattara ta, ya santa, ya san yawanta, sai ce subhana, ya kuka ce an daina. A sai ya fitar da wannan rabar ya zubar da ita. An gane? Ya ce wa kama ƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam yawma fathi Makka, ya ce kuma kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar buɗe Makka, wa kullu riban fil jahiliyyati mawdu'un tahta qadami hatayn. Ya ce duk wata riba Ta jahiliya, to na take ta ƙarƙashin wannan kafattawa. Manufa ba za a yi hukunci a kanta ba, ba za a biya ba. In ana banka inda ba iya kuɗin kawai za ka bayar, banda me, banda yanka. Sai ya ce me? Ya ce wa awwalu riban adau riba al-Abbas. Farkon ribar da zan fara takewa ita ce riba ta al-Abbas, ɗan uwan mahaifina. Manufa ka fara ta gida, an gane? Ka fara ta gida, haka ake so don a san ɗan hukunci ya zo ba sani ba sabo. Wannan shi ne kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Allah, da Fatima ai gidan Muhammad za ta yi sata, ya ce da na yanke hannunta. Wannan yake nuna al'amarin mai girma ne. Shi yasa ya ce farko ribar da na fara takewa ita ce riba ta me? Ta al-Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, al'amarin sai na wajen Allah. Ya ce wa man ada, amma kaga wanda ya ci gaba da cin riba, ai ila riba, zuwa riba, fa fa'alahu ba'da bulughin nahi, ba'da bulughi nahi Allah lahu anhu, bayan labarin hanin Allah ya je masa, Allah ya ce ka a ci riba kuma ya ci, faqad istawjaba al-uquba, uquba ta wajaba a kansa. Wa qamat alayhi al-hujja, kuma hujja ta tsaya a kansa. Irin wannan suna da yawa fa masu cin haram kala kala. Yanzu ka zo masu kati, sai daga baya na wani bincike na gano masu da SIM card. SIM card wanda ya yake fitowa daga duk kowane kamfani kala biyu ne, da wanda asalin lambar daman ba a taɓa saida ta ba, da wanda kuma a'a wani ya daina amfani da ita ne ko bai yi registration ɗinta ba, da aka kwana biyu sai suka rufe masa, bai je ya yi rahoton ko ya je ya yi ƙoƙarin a da masa da ita ba, ta yi wata 3, 4, saboda haka sai su yi sabon updating ɗinta, sai su sake wullota ita ma ta dawo sabuwa. To masu sai da SIM card sai suka yi wani abu na wayo na sata. In za su sai da kati, ko yanzu ka je siya, zai ma registration, sai ya fara duba kuɗi. Da ake nufi da duba kuɗi? Wannan in wanda layin nan nawa wanda ɗazu na ce muku a rufe shi da shi ne, ka kaddara cewa ban gyara ba, haka sake sabanta shi aka ba, inda shi nake jin alert na banki. Yanzu suna zuwa za su danna wasu lambobi, sai su ga a banki na da kuɗi kaza. Nan da nan sai su danna, sai a turo mutu OTP, sai su kwashe ma kuɗi. Sai ka ji ana cewa ai wane ya samu kuɗi yau. Na ina? Wai a layin ya samu layi mai kuɗi. Kaga ɓarawo ne wannan. Irinsu suna da yawa. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wallahi mai wannan ba zai rabauta ba, kuma wallahi Allah ba zai taɓa yafe masa ba. Yau wannan ɗan wanda ya haka, asali wanda ya kwashi kuɗin nasa bai san shi ba. In ma ka tuba, ina za ka kai kuɗin? Ka kaddara cewa daga baya kayi nadama, ina za ka je kai kuɗin nan? Koyo yana ɗiba sai wulla wallet, wai shi ke na wata ya wuce. Daga nan ya sake wulla can, ya wulla, ya wulla, sai ya wulla ya dadace ina ne, sannan daga baya kwashe kayansa. Idan an tashi bibiya za a ci kai kuɗin ya yi nisa, an ga dai ya fita amma ba a san inda ya je ba. To wannan barayi ne, wallahi barayi ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, ba daidai ba ne. Ya ce mana, ya ce wa man ada, kaga wanda ya ci gaba bayan wa'azin nan ya je masa, ya ƙi ya daina, wa ula'ika ashabun nari, in wannan ‘yan wuta ne, hum fiya khaliduna, waɗanda suka kasance madawwama a cikin wuta, ba za su taɓa fita daga cikin wuta ba in dai ba imani tare da su. Amma inda imani, Allah subhanahu wataala ya faɗa haka ne domin tsoratarwa zuwa gare su. Ina fata an gane. Sai Allah subhanahu wataala ya ce yamhaqullahu riba, Allah yana me? Yana tafi da albarkar riba, yana ba ta da albarka manufa shine yamhaqullahu riba ay yudhibuhu, yana tafi da riba, imma bi an yudhibahu bil kulliya min yadi sahibi, ko Allah kaga ya ci riba, ya ci riba da yawa, sai ka nemi, sai ya zauna yana Wallahi kaga ban san ma me na yi da kuɗin ba. Allah ya tafi da kuɗin gaba ɗayansa, har ma da ba da na ba da na asalin kuɗin naka. Au ya harimu barakata malihi, ko Allah ya haramta masa albarka dukiyarsa. Ga kuɗin da yawa, amma wannan hula ba zai iya canza ba. Yana jin ƙishin ruwa sai dai shafi wata na roba, ina ai sai su muktar. Na roba sai wane da wane, lemo ba Allah sai ka sai dai in ka siya ka bashi, sai ka siya ka bashi. Saboda me? Baya bambance wannan da wancan. Shi kawai kuɗi yake halal yake haram, sai Allah ya hana shi jin daɗin kuɗin. Kullum kuɗin shigowa yake, tsilin Allah ya shigo ya kyalkyale da ya sake shigowa, amma ya amfani da ₦100 da akwai aiki a gidansa da bala'i. Wallahi na san wani mutum mai gidaje a kanan nan da yawa, inda a can bayan gari wajejen nan ɗan dinshe yana da wata ƙato gona, nan ya bari ko da ɗansa in zai yi aure sai a yanka masa a gina masa a bashi kuɗi. Yana da kuɗi, iya abin da abubuwa biyu ne, in ya haife kai ma yanka ya gama da kai, sai aure ya gina ma gida ya gama da kai. Karatunka ka yi kakkai oho, ya za ka ci oho, ya za ka shi ba ci yake ba. Na ga ɗansa ya je karatu waje, wallahi ba iya tura, in an buga sosai shi da zai iya ba shi 5,000. Ta kowa da yake biyu ke kuwa 5,000 da kamar wata 4 zuwa 6 zai iya ba da 5,000. Kuma ana magana da ce kai na fa ba da 5,000, amma kuma ana magana yana can wajen da la'ilu da ishirina da waye da menene, shi ba Allah ne a raba ne. Eh, to irin wannan kaga wannan uguba ce kuɗin, me amfanin kuɗin? Shi kansa ha wani ya gaba ya ce Allah ya lallafa so suke ka mutu, ya ce na sani. Shi da kansa ɗan ya taɓa gaba ya ce na rantse da Allah in babanmu ya mutu, ya ce ban san wanda zai baƙin ciki ba cikin mai cikin ‘ya'yansa, saboda ga kuɗin shi ba bai ci ba, balantana kai tunanin za ka ci, bai ci ba balanta. To dai irin wannan wallahi mafi yawanci in ka bincika babba ta shiga ciki ne, sai Allah ya hana ka jin daɗin amfani da kuɗin. Ga kuɗin da yawa amma ba zai ko mashin ba zai iya hawa ba, sai dai ya hau a daidaita, wajen ba nisa ma a kafa zai tafi. Al'alaji yana ɗaga hannu, ka dai irin wannan ka je maula zasa shi kansa in ka ɗauka ka ba shi godiya zai ya ƙara. Allah ya kiyaye mu. To mafi yawancin sababin wannan riba ce take janyewa. Shi yasa Allah ya ce ya mahaqullahu riba, Allah yana tafi da albarka riba, wa yubi as-sadaqat, yana ninka kuma sadaka. Ita sadaka wacce aka fitar ta halal, Allah yana ta rabanya ta, yana ta rabanya ta. Yace wallahu Allah la yuhibbu, baya san kulla kafarin, duk mai yawan kafirci a tayin mai zunubi. An gane? Saboda haka riba annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta, mai yawa ce ko kaɗan. Da haka bawan Allah ka nisanci riba, ba kai ba riba, kamar yadda aya ko ayoyin gaba za su sake nuna mana munin riba, na cewa kai in dai kana cin riba ma ka fito kai yaƙi, ka fito Allah ya shirya ka zo za ku yaƙi kai da Allah. Kaga waye zai iya yaƙa Allah? Duk wanda ya kasance abokin karawarsa, abokin yaƙinsa Allah ne, kai ka san ya halaka, ya taɓe. To me zai yi? Me zai iya yi? Allah ya kiyaye. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wallahu alam. Assalamu alaikum.